Ba mu gane yadda ake tafiyar da sabuwar tafiyar ba. Ƙorafin wasu daga cikin magoya bayan Peter Obi kenan a wata wasiƙar sirri da suka aike mishi. Sun koka game da yadda ake yi babu shi a gamayyarsu da ADC, musamman gurin muhimman taruka na yanke manyan shawarwari da suka danganci ci gaban wannan gamayyar, duk da irin rawar da suke takawa domin ganin wannan gamayyar ta cimma burinta. Hakan na zuwa ne yayin da wasu 'yan jam'iyyar ta ADC suke zargin Atiku Abubakar da mamaye kaso 70 na jam'iyyar daga matakin ƙasa har zuwa jihohi ta hanyar amfani da ƙarfin dukiya tare da ɗora makusantan shi a duk wata muhimmiyar kujera. A cewar su, wannan wani yunƙuri ne na zama mai wuƙar yanka a tafiyar, tare da mayar da wannan gamayyar tashi shi kaɗai, da ma mayar da su Peter Obi masu aiki a ƙarƙashin shi saɓanin kafaɗa da kafaɗa tare da shi. To amma fa duk da hakan, sakataren yaɗa labarai mai riƙon ƙwarya na jam'iyyar ADC, Bolaji Abdullahi, ya musanta hakan, inda ya ce tare da Peter Obi aka yi zaɓen sakataren tsare-tsare a jam'iyyar, wadda tana ɗaya daga cikin manyan kujeru. Ya kuma tabbatar da cewa wannan gamayyar na cikin haɗin kai, zaman lafiya da ma shirye-shiryen cimma manufarta a zaɓen 2027 mai zuwa. Me kuke ganin ya kamata 'yan sabuwar tafiyar su yi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.